Chairs and tables. Another example. By playing rough games. By playing rough games. You can give another example.
Can cause problem to the body system.
In pure water. Another one. Expired food and drugs. Mashallah. Roll it up for yourself.
Roll it up, roll it down, roll it up and let it go.
This present action.
Present action are action that is taking place now.
What about past action?
Past action are action that is taking That took place in the past.
That took place. Are action. Past actions are actions
Past action are
that took place in the past. What about future action?
Future action are action that are about to happen or about to take place.
Mashallah, roll it up for yourself.
Roll it up, roll it down, roll it up and let it go.
Again, again. And the last one. Mashallah.
Of what? Adding of number. Is that not so? Yes. Say you will add 323 plus 25. You add it. You understand?
Yes.
Why this one is what? Subtraction.
Yes.
This one is what? Subtraction. You what? You reduce number. 650 minus 125 and 29. You understand?
Yes.
That's what? You drop the number. It's the same with this one. Addition. 270 plus 21. Why this one is what? Multiplication. Eh? Multiplication. 10 times 0. 4 times 1. 1 times 0. Then 4 divided by We all know what divide by is called?
2. Yes.
Yes, to divide a number. You will divide it 4 to 2 people. Maybe you have two mangoes. You want to divide for what? Two people. Then each person, how many is it going to have? Do you understand?
Yes.
That's what we say what? Divide by. Do you understand?
Yes.
Any question?
Yes.
Any question?
Makarantar gaskiya muna da dama, mun saba samun large turnover idan aka dawo makaranta, domin tun kafin a je makaranta za mu bayar orientation na cewa fa aiki na farawa da an dawo. Kuma sun ga haka ba wai yanzu ba, da an dawo ko yanzu haka idan ka bibiya azuzuwan yara za ka cin malamai sun riga sun shirya wani lesson plan, wani abu ne duk an gyara. Don haka ana nan ana karantarwa. Kuma duk da haka nan akwai wasu strategies wanda su malamai su suke yi domin a kwaɗaitar da yaro zuwa makaranta lokacin da makaranta ta fara. To da haka Allah ya taimake mu muna samun turnover duk lokacin da hutu ya ƙare, insha Allah.
To a ɓangaren iyayen yara, wani saƙo kuke da shi ga iyayen yara?
To saƙon da muke da shi shine dai ya kamata su kula da wato education ɗin ɗiyansu. Duk lokacin da yaro ya yi missing ɗin sati ɗaya, akwai wannan behavior na cewa wai sati ɗaya ba a komi sati ɗaya. Da zarar ka yi missing ɗin sati ɗaya, ba a dawowa fa a ce yaron fashi za a yi mishi. Kuma ya yi losing wannan. Tana yiwuwa ƙila ma a yi wani short quiz ko wani assignment ko wani abu wanda marks ɗin sun riga sun wuce shi. To kaga ya yi hasara mai yawa. To ka turo ɗanka don ya samu cikakken ilimi, amma kuma kana cikin waɗanda suke contributing, suke taimaka mai wai cewa ba a komai ya zama na gida. To muna ƙara kira gare su cewa lallai fa karatu yana farawa ranar da aka fara. Ranar da gwamnati ta ce a dawo, ranar muke dawowa kuma ranar muke fara aiki. To muna kira gare su da su rinƙa kula, ko da yara sun zo sun ce musu ai ba a yi ba a wasa, su rinƙa bibiya, su rinƙa bincika. Don mafi akasari za ka cimma ba haka nan ba ne, ba gaskiya ba ne. Ana fara karatu lokacin da aka dawo.
Muna ba da admission kahin zuwan first term, wato zango na farko cikin karatu. Yanzu kamar misali muna tun ƙarshen 2024-25, to zuwa wani wata insha Allah za mu fara setting form na 2025-26 academic session, domin ya ba mu lokaci isasshe na tantancewa da yaran da za a kawo mana da azuzuwan da ya kamata a sa su da kuma sauran al'amuran da ya buƙata a yi a cikin wannan lokacin. Tsare-tsare kan suna da yawa, don wata rana abubuwan ma dole ma sai mun rage su, saboda kaga akwai extracurricular activities, akwai community service da abubuwa da muke ta yi domin mu ƙawatar da shi kan shi, wato sha'anin karantarsuwa ya zama yara na son shi, ya zama uwayen yara na jin sha'awa, ya zama su ma malaman suna jin daɗi. To irin wayannan shirye-shiryen akwai su da yawa. Muna haɗa competitions, muna haɗa excursions, muna zuwa kuma muna hita zuwa wasu makarantun ne domin kai ziyara ta competition haka da sauransu. Duk wayannan abubuwa, kusan kowane zango na karatu akwai jadawali, akwai kalanda na wayannan abubuwan wanda muke tsarawa domin ganin cewa yara sun yi sha'awar karatu, sannan kuma abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Lallai ko batun entrepreneurship da ka yi akwai shi. Ina ban ba zan manta ba, ina ganin akwai lokacin da ka yi min wannan tambaya, kuma na tabbatar ma tun ga wannan lokacin cewa mu muna nan tun ba a sa shi ya zama kamar dole ba ga makarantun ne muke yin wa'annan abubuwa. Kamar misali yanzu a cikin makarantar muna da yara masu koyon takalmi, wayannan takalmi, handmade takalmi da ake yi. Sannan akwai masu koyon aski, sannan mun samu mata wanda suke koyon siffa haka da irin kitso ɗin da duk wayannan sana'o'i ne wanda mutum yake iya dogaro da su ya samu abin da zai riƙa. Sannan kuma muna da class na IT wanda ake koya ma yara, wato entrepreneurship na gehen IT, information technology kenan, harkar computer. To duk wayannan suna cikin abubuwan da muke ƙoƙari domin mu sa entrepreneurship ciki. A kwana-kwanan nan ma muka hito da abin nan entrepreneurship na fisheries, ma'ana kiwon kihi, inda za a koya ma yara kiwon kihi, za su karanta su gani kuma za su gane shi aikace. To insha Allah kaga wayannan abubuwan gaba ɗaya su ne muka tanada da kuma wasu irin su domin ganin cewa wannan entrepreneurship education ɗin ya samu karɓuwa kuma an samu abin da ake so, tun daga umarnin federal government har mu iyaka abin burin mu da muke so ya cika game da wannan entrepreneurship.
To malam, daga ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
To muna dai godiya ga Allah dai still da ya kama wannan lokacin kuma ya ba mu ikon tafiyar da wannan tafiya ta Alhadi School. Muna kira ga iyayen makaranta da su ƙara kula ga ilimin yaransu. Na ɗaya dai a rinƙa biyan kuɗin makaranta a cikin lokaci kuma a rinƙa biya cikakku, domin lallai kowa ya san yanayin da ake ciki. Idan fa ba a biyan kuɗin makarantar nan, wannan ilimin da ake ba 'ya'yan suna jin daɗi, suna dawo musu suna farin ciki, to kaga ba a iya sustain ɗin shi idan babu wannan. Shine magana ta gaskiya. Sannan na biyu kuma uwayen yara su rinƙa kula da su kansu yara idan suka dawo. Yaro yana iya dawowa don saboda bai son ya assignment ya ce ai malamin su bai ba su ba. Ka duba jikar shi, ka duba aikin da aka bashi, ka duba date ɗin da aka bashi. To idan aka yi haka nan ta ɓangaren uwayen yara, za ka ga an samu, insha Allah za a samu abin da ake so, don malamai na ƙoƙari nan, su kuma suna nasu ƙoƙari, sai ka cimma yaran ko ina ana ba su ƙwarin gwiwa. Sannan idan su inda suke lacking ana ɗan ba su pressure, sai ka ga sun ɗan zama serious, sun kama abun da muhimmanci da daraja, kuma insha Allah sai a samu abin da ake buƙata a ƙarshe.
Ya muna godiya.
Insha Allah bisa ga taimakon Allah Maɗaukakin Sarki an samu ci gaba mai matuƙar gaske. Kamar yanzu haka da nake maka magana, yaran suna nan suna rubuta jarabawa ta senior secondary ta WAEC. Kaga a ce makaranta an yi establishing ɗinta bata wuce 5 years ba ta kai ga wannan matsayi, abu ne wanda muke alfahari da shi kuma muna godiya ga Allah. Bancin haka nan kuma muna ba da extra lessons na shi kanshi WAEC ɗin da JAMB ɗin. Haka yaran sun samu sun koya ta gehen kwamfuta da abubuwa da kuma da sauransu. Mun tanadi malamai ƙwararru domin su koyar da su, su yi coaching ɗinsu game da wannan. Insha Allah yana ɗaya daga cikin ci gaban da muka samu wanda muke kuma alfahari da su. Kuma a kayan haka nan, wannan ina ganin shekara 2 da suka wuce Lab ɗinmu wanda muke amfani da shi, science lab, bai zama standard ba, amma yanzu insha Allah za ka cimma muna da laboratory, muna da science laboratory, muna da general science laboratory, muna da BST laboratory. Duk wayannan labs ɗin suna taimakawa ga koyar da yara harkar kimiyya da fasaha. Kuma wannan muna matuƙar godiya ga Allah, kuma muna bugun gaba da shi domin an samu ci gaba mai yawa ta haka.
To, ko akwai wani tsarin karatu da kuka fito da shi irin na kamar yaƙi jahilci, kamar adult education da sauransu?
Eh, lalle kam muna adult education nan. Duk wanda ya san Alhari ya san muna ba da wannan gudunmawa ta adult education. Zaka mutane manya da kuma ma waɗanda suka ƙare secondary wanda ƙila ba su fahimci abubuwan bai da ya kamata suna zo mana ko muna taimaka musu da wannan session na adult education. Yanzu haka na san insha Allahu suna nan haka ana nan ana yin shi domin yana taya ne da tare da karatunmu na makarantar boko. To muna taimakawa ta adult education, kuma muna samun haɗin kan mutane da yawa suna zuwa, manya da ƙanana. Wayanda ba su yi boko ma da wayanda ma suka yi boko, duk muna taimaka musu da wannan adult education.
To, idan mutum zai sami admission, wato gurbin karatu, ta yaya zai same shi, musamman wannan makarantar?
Eh to, idan mutum na buƙatar admission na kowane reshi na makarantar nan, yakan garzayo a nan harabar makarantar da take a Line G of Polo Club, nan titin Tsafe. To da ka zo nan insha Allah ko yaushe ka zo ma'aikatan mu suna nan, ko da ma makaranta tana ba lokacin makaranta, ma'aikatan mu na nan, kuma forms ɗin suna nan, da na adult education ɗin da na makaranta da na islamiyya duk suna nan insha Allah za a ce mana kuma za a sayi wannan form ɗin hannunmu. Sannan akwai lambobin wayan da ana iya tuntuɓar mu domin samun wa'annan admission form. Zan karanto ta: 081 081 93195. Zan maimaita: 081 081 93195. Insha Allah idan aka kira wannan namba a duk inda ake za mu samu mu karɓa wannan kiran, kuma za a samu wannan form ɗin na shiga makaranta.